To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. A karon farko Sayyada Sadiya Haruna ta fito ta bayyana abin da ya raba aurensu da G-Fresh, kamar yadda a yanzu haka ita ta bayyana cewa G-Fresh ɗin ya sake ta saki uku. Haka zalika shi G-Fresh ya fito ya bayyana cewa shi babu inda ya bayyana cewa ya saki matarsa, inda a yanzu haka ta ba da wasu hujjoji waɗanda suka tabbatar da cewa G-Fresh ba mutumin kirki ba ne ba. Haka zalika a yanzu haka an bayyana waɗansu bidiyoyi da shi da mata waɗanda yake abin da bai dace da su ba kafin ya auri Sadiya Haruna, inda a yanzu haka wasu da yawa suna ganin laifin G-Fresh ɗin, wasu kuma da yawa suna ganin laifin Sadiya Haruna. Kafin a yi auren, G-Fresh ya bayyana cewa sai da suka yi rantsuwa da Kur'ani babu wanda zai ƙara yin zina a cikinsu. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Kamar yadda ka sani mai sauraro, ka san cewa an yi auren wannan mawaƙin wato G-Fresh da kuma Sayyada Sadiya Haruna mai maganin mata. Kamar yadda dama mutane da yawa a lokacin da aka yi auren sun fito sun yi baki akan cewa auren ba zai yi shekara ɗaya ba, domin kuwa wasu da yawa sun bayyana cewa daga gani auren ba zai daɗe ba. Sai dai kuma a lokacin wasu da yawa sun fito sun bayyana cewa bai kamata a ringa musu irin wannan fatan ba, kamata ya yi musu fatan alkhairi akan Allah ya zaunar da auren nasu. Sai kuma maganganun mutane suka tabbata, domin auren ko wata 3 bai ba sai aka ga labarin cewa G-Fresh ɗin ya rabu da Sadiya Haruna. Sai dai kuma a lokacin ba su fito sun bayyana menene ya raba su ba, kamar yadda har kotu aka kai su akan aji dalilin da ya sa auren nasu ya rabu. Sai dai da aka yi su kotu, ita Sadiya Haruna ta bayyana cewa G-Fresh ɗin ya sake ta, shi kuma ya bayyana cewa bai saki matarsa ba, aurensu yana nan. Hakan ne ya sa mutane da yawa suka yi ta maganganu akan cewa waye mai gaskiya a cikinsu, domin wannan ya ce bai sake ta ba, ita kuma ta ce ya sake ta. A yanzu haka mai sauraro, kamar yadda ka sani, kafin a yi auren kowa ya san cewa G-Fresh yana biye-biyen mata, inda kuma ita ma Sadiya Haruna an bayyana cewa tana biye-biyen maza. Hakan ne sa kafin a yi auren suka rantse da Kur'ani babu wanda zai ƙara yin zina a cikinsu, domin sun yi aure, aure ba wasa ba ne ba. Hakan ne sa a lokacin da auren ya mutu aka fito aka yi ta bayyana wasu bidiyoyin G-Fresh da shi da wasu mata waɗanda suke abin da bai dace ba. Hakan ne sa wasu da yawa suke ta maganganu akan cewa dama can ba mutumin kirki ba ne ba. Sai dai kuma wannan auren ya jawo musu cece-kuce, wasu kuma ya jawo musu magana akan cewa ai raya sunna za su yi, bai kamata a ringa musu fatan tsiya ba. Hakan ne sa a yanzu haka da auren ya mutu kowa yake ta tofa albarkacin bakinsa a kan lamarin. Wasu da yawa suna cewa dama bakin mutane ba zai bar su auren ya daɗe ba, wasu kuma sun bayyana cewa babu wani bakin mutane, Allah ne bai yi auren zai daɗe ba. A yanzu haka dai a maganar da muke muku, ita Sadiya Haruna ta fito ta bayyana cewa mijin nata G-Fresh ya sake ta a saki uku, shi kuma G-Fresh a yanzu haka ya fito ya bayyana cewa bai saki matarsa ba, kawai dai ta bayyana hakan ne, shi bai san a lokacin da aka yi haka ba, kamar yadda a yanzu haka sun bayyana wa kotu haka, inda a yanzu haka za a ci gaba da zaman kotu domin a yanke hukunci akan zaman auren nasu da G-Fresh. Muna fatan Allah ya sa su koma su ci gaba da rayuwar aurensu, domin yawon su haka ba shi ne alkhairi ba. Nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing.